Shin ɗan uwa, kai ma kana fama da rashin kuzari, ƙanƙancewar gaba ko rashin iya gamsar da iyali? Mutumin da yake minti 2 ya kawo, in ka kawo kuma sai bayan kwana 2, wani ma sati guda, wani ma kwata-kwata ba zai sake jin sha'awa ba sai ya kai wata ɗaya. Kana fama da ƙarancin ruwan maniyyi ne, ko kuma wanda idan ya je zai kawo, amma in ya kawo sai ya daɗe gaban bai sake motsawa ba, ko wanda gaban zai tashi lagwab-lagwab, babu ƙwari babu ƙarfi, kai ma wannan fa'idar taka ce. Wannan fa'idar za ta magance sanyi da basir cikin sauƙi. Abu biyu za ka nema. Abu na farko, za a samu bagaruwa ta Hausa, akwai ƙwallaye a ciki, wannan ƙwallayen su za a samu a soya, bayan an soya a dake, a ɗebi kamar cokali 2, sannan a samo citta mai kwanso ko citta mai ‘'ya'ya ko goran yaji, duk abu ɗaya ne, ana samun shi wajen masu saida citta. In aka fasa shi akwai ‘'ya'ya a cikinsa, in aka ciro ‘ya'yan su ma za a daka, sai a ɗebi kamar cokali guda ɗaya, za a haɗa da wancan ‘ya'yan bagaruwa da aka daka suka zama gari, sai a cakuɗa. Yanda ake amfani da shi, rabin teaspoon ake ɗiba ana sha da madara ko da nono, ko ka zuba a ruwan shayi ka sha. Allah ya sa mutumin da zai gwada wannan bai taɓa minti 30 yana kusantar iyali ba ya ga ikon Allah. Za ka yi mamaki ƙwarai da gaske, kuma tun a fitsarinka da bayan gidan da kake za ka gane ka sha magani mai ƙarfi wanda baka taɓa amfani da irinsa ba. A yi ƙoƙari a jarabta, ‘yan uwa masu fama da rauni, za a ba wani labari. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Abin sadaka, yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, sannan a tura domin sauran ‘yan uwa su amfana, mu haɗa ladan baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.